Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Kuma na tabbata da Hajiya za ta ji dukkanin wannan labari, hakika da sai ta yi miki baki. Gaje ta ce tabɗijan, ita Hajiya ina ruwanta, ai ita ba ta da wata matsala matsawar zan ba ta kuɗi. Ko da zan fita na yi kwanaki bana nan, Hajiya ba ta taɓa yi min faɗa ba, ita dai kawai ta ji nata. To bara ma in baki labari. Can kwanan baya Hajiya suka yi odar kaya daga ƙasar waje ita da wata ƙawarta. Kwastam suka riƙe kayan. Kin san me Hajiya ta yi? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta dubi gajen Hajiya sannan ta kaɗa kai tare da faɗin a'a, ban san me Hajiya ta yi ba. Gyara zama gaji ta yi sannan ta ce mata, kwalliya Hajiya ta sa ni na yi. Na sanya kayan jikina ɗamammu sannan na feshe jikina da turare. Muka nufi ofishin kwastam. Muna zuwa Hajiya da ƙawarta suka tsaya daga waje. Ta ce mani in shiga ciki. Haka na shiga ciki cikin yauƙi da karairaya na shiga cikin ofishin kwastam. Shiga ta ofishin kwastam ɗin ke da wuya ya zura min ido ta cikin gilashinsa. Ya tambaye ni, ‘yan mata daga ina? Na ce masa daga Zaria muke. Ke da wa? Na ce masa ni da Hajiyata. Yanayin yadda na yi magana da shi ya sanya shi cikin sauri ya cire gilashin idanunsa tare da faɗin, ‘yan mata ga guri nan ki zauna. Na zauna cikin yauƙi da karairaya sannan ya dube ni ya ce min, me kike da buƙata? Sake dubansa na yi cikin salo na karairaya da yaudara sannan na ce masa kayan hajiyata da aka riƙe. Ya ce mani ina take, na ce masa bari in kira ta. Ina fita na kirawo hajiyata suka shigo tare da ita da ƙawarta. Muna shigowa muka zauna, ya dube mu, oh dama ke ce hajiyarta? Ai da kin turo ta tuntuni da yanzu an gama, amma dai yanzu Hajiya ku ɗan ba mu guri, za mu ɗan tattauna mu san yadda za a yi. Ku bar mu da ita za mu ƙarasa maganar. Ko da fitar su Hajiya wannan mutumi bai tinkare ni da wata kalma ba sai ya ce da ni yana sona. Ni kuwa na amince masa to babu damuwa, ni ma ina son sa, in dai har za a saki kayan mamana. Haka muka ci gaba da soyayya da wannan mutumi. Su kuwa su Hajiya tun daga wannan lokaci ba su da matsalar shigo da kayansu. Tsakaninki da Allah Maryam, uwar da ta yi wannan ita ce har za ta damu don ta ji labarin na yi tarayya da wani? Riƙe baki Maryam ta yi domin a wannan lokaci Maryam ta kasa ɓoye mamakinta sannan ta dubi Gaje ta ce mata, gaskiya Hajiya ba ta ɗora ki akan turbar da za ta kai ki ga gaci. Ki yi haƙuri Gaje, mahaifiyarki ce, amma gaskiyar magana bai dace ba, bai kamata ta goyi bayan ki kashe aurenki ba, ki zo kina barbaɗar da mutuncinki ba da kimarki a dandali. Ture batun ɗimbin zunubin da yake tare da irin aikin da kike aikatawa. Gaje, ba kya tsoron manyan cutukan da suke bullowa a wannan zamani waɗanda ake iya samun su ta ɓangaren mazinata? Shiru Gaje ta yi cikin jin nauyin Maryam. Maryam ta dube ta ta ce mata, kin yi shiru. Tuna kimarki lokacin da kike da aure da kuma yanzu a daidai lokacin da kike wannan yawon. Wane lokaci ne kika fi mutunci da kima a idon duniya da kuma idon sauran jama'ar da suka san ki? Zan so in yi miki wani hasashe Gaje, ki tuna kima da lada da darajar da take cikin harkar mu'amalar aure, sannan kuma ki tuna girman zunubin da ke cikin wannan mu'amala da kike ciki a yanzu. Tuna girman zunubin da ke tattare da zina da kuma ƙazantar da take cikinta. Idan da kina gidanki na aure, wancan mutumin bai isa ya sa a sato ki ba har ya zo ya miki wulaƙancin da ya miki ba. Ki tuna yadda wancan mutumin ya miki wulaƙanci, ya wulaƙanta ki sosai. Ni na tabbatar tun da uwarki ta haife ki ba a taɓa yi miki wannan wulaƙancin ba, har ya zo ya bi ki ta inda Allah ya haramta a nema mace. Gaje ta numfasa sannan ta ce wa Maryam, gaskiya ne, ko 'yan unguwarmu da suke min gaisuwar mutunci a da yanzu ta kasance babu wannan gaisuwa tsakanina da su.
Sai dai kallon banza da kallon wulaƙanci da kallon raini. Maryam ta dube ta tare da faɗin, "Kin gani ko?" Wayar Gaje ta soma ruri. Gaje ta dubi wayar, sannan ta ɗago kai ta dubi Maryam ta ce mata, "Kin gani ko? Kin ga alhajin nan? Ni wallahi har kin sa ma na soma tsanarsa." Maryam ta ce mata, "Gara dai." Gaje ta ɗaga wayar ta kara a kunnenta. Maryam ta bi ta da kallo ta ce masa, "Yallaɓai, ba zan sami damar yin wannan tafiya ba." Ta yi shiru, ga dukkanin alamu dai roƙonta yake yi. Daga bisani Gaje ta ce masa, "Ka yi haƙuri, za mu yi maganar anjima, yanzu bana gida." Bayan ta kashe wayar ta miƙe tare da faɗin, "Maryam, zan tafi. Amma tabbas zan dawo domin ina da buƙatar shawarwarinki." Maryam ta ce mata, "Ba ni lambarki don ya kamata mu ci gaba da yin waya kafin ki dawo." Maryam ta jima tana mamaki bayan tafiyar Gaje. Lallai gaskiya rayuwar nan cike take da abubuwan mamaki da abubuwan ban al'ajabi. Duniyar nan tana cike da kayan ƙalubale. Duniya cike take da abubuwan al'ajabi. Babu komai a cikin duniyar nan illa ruɗin shaiɗan. Duk wanda ya biye masa to ƙarshen sa kaico. A fili Maryam ta ce, "Na samu abin rubutawa a cikin littafina." Da daddare bayan Maryam sun gama yin waya da Mu'azzam, sai Maryam ta ɗauko littafinta ta soma duba inda ta tsaya. Daidai inda Amma take yi musu addu'ar Allah ya sa suna da yaya mace wadda za ta zamar masu a madadin uwa ta ci gaba da lura da su. Daga nan ne Maryam ta tsaya a rubutun labarinta. Maryam ta ɗauki littafinta ta ci gaba da rubutunta kamar haka. Kwanci tashi Mu'azzam ya saba da gidanmu, ko ina nan ko bana nan Mu'azzam zai zo ya gaida Amma, idan kuma ya same ni za mu gaisa sannan mu yi ‘yar hira. Kusan kowa na gidanmu ya san Mu'azzam, hatta alhajinmu ma ya san shi. Tun wata rana da ya zo da safe ya durƙusa ya gaida alhajinmu cikin girmamawa. Lokacin da Mu'azzam ya zo ya tarar da alhajinmu ne a ƙofar gida. Bayan sun gama gaisawa Alhaji ya tambaye shi, "Yaro, daga ina? Ka zo gurin Faruku ne ko kuma ka zo gurin Muhammad?" Mu'azzam ya ce masa, "A'a, na zo gaida Maryam ne. A wannan lokaci ban gama warwarewa ba daga rashin lafiyar da na kwanta. Alhajinmu da kansa ya shigo gida ya gaya mini. Bayan na fita shine yake tambayar Amma, wannan yaron ko ɗan gidan wane ne? A wannan lokaci ne Amma ta fara gutsura masa labarin haɗuwarmu da Mu'azzam. Amma ta tabbatar masa da cewa amma dai ba saurayina ba ne. Alhajinmu ya ce gaskiya da alamu wannan yaron yana da hankali. Ko a gurin yayyena maza Mu'azzam ya sami shiga. Matsala ta ɗaya, saurayi Mu'azzam babu wata alama da ta nuna cewa yana sona. Ni kuma kawo yanzu na riga na nisa, na yi nutso a cikin kogin soyayyarsa mai tsanani. Duk wata hikima da ya kamata na yi domin in gane ko Mu'azzam yana sona, na yi iya bakin ƙoƙarina amma na kasa fahimtar hakan. Wata ranar Juma'a da yamma ina tsakar ɗakin Amma ina kwalliyar Juma'a, sai na ji sallamar Mu'azzam a tsakar gida. Ban amsa sallamar Mu'azzam ba kasancewar Amma wadda take tsakar gida ta riga ta amsa sallamar tasa. Ina jin su suka gama gaisawa da Amma sannan ya kawo leda ya bawa Amma tare da faɗin, "Gashi wannan, Amma." Amma ta tambaye shi tare da faɗin, "Menene a ciki, Ibrahim?" Ibrahim ya ce mata, "Zani ne na siyo miki saboda kwalliyar sallah, sai kuma takalman da yake ciki ki bama Anti Maryam." Jin haka ya sa ni na fito da sauri daga cikin ɗakin. Fitowa ta ke da wuya Mu'azzam ya dube ni tare da faɗin, "Dama kina ciki?" Na ce masa, "Ina ciki, ina yini?" Bayan mun gama gaisawa ne Amma ta fito da zanin da yake cikin ledar, ta ga zani mai tsada. "Wai wai wai Mu'azzam, ta yaya za ka sai min zani mai tsada kamar wannan? Haba Mu'azzam, wannan zanin ai yayi girma da yawa." Dubanta Mu'azzam ya ce mata, "Albashina na ɗauka shine na sai miki zanin na kawo maku." Amma ta ce mishi, "To ka yi shawara da ‘yan uwanka?" Ni kuwa na zura masa ido domin in ji amsar da zai baiwa Amma, sai na ga sun koyar da kansa ƙasa. Ya ɗago kansa ya kalli Amma sannan ya ce mata, "Aini ɗaya ne, ba ni da ‘yan uwa." Amma ta ce, "Allah sarki, aini ban sani ba. To Allah ya saka da alkhairi, ya sa mahaifiyarka cikin dausayin alkhairin da kake aikatawa." Mu'azzam cikin sauri ya ɗago kai ya dubi Amma tare da faɗin, "Amin, haka nake so, Amma."
Amma ta dube ni tare da faɗin, "Ga takalmi," in ji Ibrahim Ma'azam. Na je na karɓa, sannan na ƙaraso ya zuwa gurinsa. Na yi masa godiya tare da fatan Allah ya saka da alkhairi, na kuma ce masa Allah ya ji ƙan mama. Ma'azam ya amsa mani da amin. Bayan Ma'azam ya kammala abin da yake yi zai tafi, na sha hijabi domin na raka shi in taka masa zuwa ƙofar gida. Muna fita ƙofar gida sai ga wani Aliyu ɗan maƙwabtanmu da ke suna ya tsaya. Ma'azam ya masa sallama bai amsa ba. Saurayin nan ya dube ni tare da faɗin, "Dama saboda wannan kike yi min wulaƙanci? Dube shi ki dube ni, ki gaya mani me ya fi ni?" Duk kunya ta bi ta kama ni saboda Ma'azam bai taɓa cewa yana sona ba. Na dube shi tare da faɗin, "Aliyu, ni fa wannan ba saurayina ba ne, yayana ne. Sannan kuma kai ai na faɗa maka cewa baka yi min ba ne, don Allah ka ji, ko ana soyayya dole ne?" Aliyu ya dube ni tare da faɗin, "Haka kika ce?" Na ce masa, "Eh, haka na faɗa, ko tsoronka nake ji?" Aliyu ya yi kwafa sannan ya wuce ya bar mu tare da Ma'azam. Ma'azam ya dube ni tare da faɗin, "Me yasa za ki yi wa mai son ki haka?" Na ce masa ba na son shi ne shi yasa. Ma'azam ya ce min duk da haka. Na dubi Ma'azam sannan na ce masa, "Kai baka ji haushin abin da ya maka ba?" Limshe idanu Ma'azam ya yi sannan ya buɗe ya dube ni ya ce min, "Ban ji haushin abin da ya mani ba, don na riga na san kishi ne yake damunsa." Haka kwanaki 4 da suka wuce wani ya tare ni wai na tare masa guri, na hana ki kula shi. Na ce masa ni ba saurayinki ba ne. Kalmar ta dake ni a cikin ƙahon zuciyata, na dubi Ma'azam sannan na ce masa, "Ai dama na san baka sona." Ma'azam ya ɗago ido ya dube ni, ni ma na dube shi, raina a ɓace fuskata a ɗaure, na ce masa, "Bari na wuce gida sai an jima, kada wasu su zo wucewa su gamu da kai, ajin kai zubi." Wani murmushi Ma'azam ya yi sannan ya ce da ni, "To sai an jima." Hakan da Ma'azam ya faɗa ya matuƙar bani haushi, ni kuma sai na shige gida abuna, shi ma ya tafiyarsa. Daren ranar kwata-kwata ban rantsa bacci ba, tabbas ni ke son Ma'azam amma shi baya sona, domin kuwa idan har da ba don haka ba, da zai bani uzuri a daidai lokacin da na ce masa bari na shiga gida kada wasu su gamu da shi ajin sai zube. Hakika ya kamata a wannan lokacin ya yi wani abu, amma sai ya biye mani, bai ce mun komai ba, kuma ƙarshe ma ya tafiyarsa. Da safe na fito zan biya masu Salma makaranta, kamar ni yake jira, ina shiga lungun gidan su Salma na tarar da shi a tsaye. Ya dube ni, "Anti Maryam, barka da tashi." Na dube shi na ce masa, "Yauwa, barka dai, ka tashi lafiya?" Ya ce min, "Lafiya ƙalau. Jiya na ga kin yi fishi kuma ba kowa ke fahimta ba a lokacin da yake cikin fishi." Na sunkuyar da kaina ƙasa, Ma'azam ya ci gaba da magana. "Kin haɗa abu biyu guri guda. Ni ba saurayinki ba ne, ba na son ki. Kin ga abu biyu sun haɗu a guri ɗaya kenan, kuma bayan dukkaninsu kowanne mabambanta ne. Ta yaya zan ce ba na son ki anti? Ina son ki mana, amma ni ba saurayinki ba ne. Ina fatan kin fahimce ni kuma kin gane maganar da nake yi. Ina fatan kin gane nufi na anti, sannan kuma batun da kika ce wai kar a gan mu tare ajina ya zube. Shi ma wannan wani abu ne na daban wanda nake so yanzu ki yi mani ƙarin bayani." Na sunkuyar da kaina ƙasa sannan na ci gaba da yi masa magana. Na ce masa, "Ni na faɗi hakan ne saboda yadda na ga kana yakice ni da sauri, kana faɗin cewa kai ba saurayina ba ne." Dariya Ma'azam ya yi tare da faɗin, "To ai ba ƙarya na faɗa ba, tunda na ga ke ma kin faɗa jiya. Kin gaya ma wannan saurayin naki cewa ni ba saurayinki ba ne." Na kalle shi tare da faɗin, "To ni dai zan wuce." Ma'azam ya dube ni ya ce min, "To kafin ki wuce ina so ki tabbatar mana cewa ba kya jin haushina." Na dube shi, "To waye gaya maka dama cewa ni ina jin haushinka?" Ma'azam ya ce mani, "To shikenan, mu je in raka ki gidan su Salma." Na ce masa, "A'a, bashi kawai, kada budurwarka ta gamo." Ya dariya ya ce, "Gaskiya kam, kin kuwa san nan ne layin su." Cikin wani ƙanƙanin lokaci sai na samu kaina da ɗaurewar fuska. Kishin jiya ya sake dirar mani, amma kuma ba ni da damar in nuna. Na yi gaba abina sannan ya ce mani, "Ga kuɗin mota." Na ce masa, "A'a, amma ta bani." Haka muka ci gaba da tafiya har amma ta fahimci cewa ina son Ma'azam.
Amma da zarar Amma ta yi min maganar sai in dage kan cewa sam ba haka ba ne. Don in kare kaina sai na fara fita gurin samarin da suke yin sallama da ni, ina cewa a ce masu bana nan. Ba don komai ba sai don san Mu'azzam ya ishe ni. Na samu aminai na muka tattauna, Halima da Salma. Shawararsu ta zo ɗaya akan cewa in rubuta masa wasiƙa in tura masa. Har mun shirya wasiƙa zan tura masa, sannan kuma sai na fasa. Abin da ya sa na fasa kuwa gani ne zan zubar da darajata. Ko da ya ce yana suna, to ba lallai ba ne in yi daraja da kima a idanunsa. Daɗin daɗawa ma kuma ta yiwu ya ce baya suna. Don haka sai na ɗauki matakin janye jikina daga nashi, na ɗauki matakin yin baya-baya da shi. Domin Hausawa sun ce idan so cuta ne, to haƙuri magani ne. Na ɗauki tsatsauran matakin nesanta kaina da shi. Ko da ya zo gidanmu, in ina tsakar gida to sai dai iyakacinmu mu gaisa tare da shi, fuska ta babu wata walwala. Da zarar mun gama gaisawa kuma sai na shige ɗaki abina in bar su shi da Amma su ta hirarsu. Bayan sun gama hirarsu su sallama, sannan ya ci da ni, "Anti, ni zan tafi." Ina daga cikin ɗaki zan amsa masa in ce masa to sai an jima. Ba tare da na fito ba, saɓanin da da nake fitowa ina raka shi. Ko da mun haɗu da shi a hanya sai na ɗaure fuskata, to ashe abin ya soma daminsa. Wata ranar Asabar ina gida, ina tsakar gida ina wanke-wanke. Amma ba ta nan, sun tafi dubiya ita da matar Baba Bala. Kawai sai ga Mu'azzam ya shigo. Ya yi min sallama na amsa, sannan na gaida shi fuskata a ɗaure. Ya tambaye ni ina Amma take, na ce masa ba ta nan. Ya yi jim a tsaye sannan ya ce da ni sai an jima. Har Mu'azzam ya juya ya tafi ya kai soro sai ya sake tsayawa. Ya ɗan yi jim sannan ya dawo cikin gida ya tsaya kusa da ni. Ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa ya dube ni. Ya ce da ni, "Wai in tambaye ki mana, anti." Duban Mu'azzam ne sannan na ce masa ina jinka. Ya ce min, "Wai mun yi faɗa ne?" Na dube shi na ce masa, "Kai da wa?" Ya ce, "Ni da ke mana, antina." Sannan ya sake sassauta murya. Gani na dukkin canza mini kwana biyu, abin ba kamar yadda na sani ba. Na mayar da dubana ya zuwa gurin kayan wanke-wanken da nake wankewa, na ce masa ni ban san mun yi wani faɗa ba, kuma ni ban canza ba. Mu'azzam ya dube ni tare da faɗin, "To anti, in dai na miki wani laifi ne don Allah ki yafe mani, domin wallahi ina cikin damuwa tun lokacin da kika canza mani kawo yanzu." Na dube shi na ce masa, "Ni sai ka ce wata dolenka za ka ce kana cikin damuwa saboda na canza ma?" Mu'azzam ya ce mani, "Ke dole na ce, ke ce baki sani ba. Na ɗauke ki tamkar ƙanwata ta jini a rayuwata." Jinayi abin ya ƙara ƙona min rai, na yi banza da shi, na yi kamar ban san ma abin da ke faɗa ba. Mu'azzam ya ce mani, "Anti, don Allah ki gaya min damuwa ta tsakanin ni da ke." Na dube shi na ce masa, "Ka yi haƙuri ka tafi, ni ba ni da wata damuwa da kai." Mu'azzam ya janwo kujera ya zauna sannan ya ce mani, "Anti, bana so in yi miki fashin baƙin abin da ke zuciyarki. Baya ga haka kuma ga laifina." Na dube shi da sauri tare da faɗin, "Me a cikin zuciyar tawa?" Mu'azzam ya ce, "Anti, na fuskanci zuciyarki ta kamu da soyayyata, amma rashin tabbas daga gare ni yasa kike fishi da ni. Don Allah tsakani da Allah haka ne ko ba haka ba?" Na kasa ɗago fuskata domin kunya ta mamaye ni. Ta yaya na sake har ya gane abin da yake cikin zuciyata? Cikin wani ƙanƙanin lokaci na ji ƙirjina ya fara bugawa, gabana ya soma faɗuwa. Ya katse ni da cewa, "Don Allah tsakani da Allah na tambaye ki, domin ban san ki da ƙarya ba, ban kuma san ki da ɓoye wani abu ba." Na ɗaure fuskata ban iya bashi amsa ba. Mu'azzam ya ce min shiru yana nufin eh, amma kuwa idan har haka ne, idan har hasashena ya kasance gaskiya ne, to haƙiƙa ni ma zan iya cewa tabbas an jarabci zuciyata da soyayyarki. Sai dai babu tabbacin yin aure tsakanin ni da ke. Na dube shi da sauri, "Me zai hana in dai har da gaske so na ɗin kake yi?" Mu'azzam ya dube ni ya ce min, "Maryam, ina son ki sosai. Na soma son ki tun ranar da na fara ganin ki. Haka kuma lokacin da kika soma so na na gane, amma auren ba zai yiwu ba." Na tsame hannuna daga cikin wanke-wanken na dawo kusa da shi na zauna tare da tambayarsa, "Mai zai hana aurenmu ya yiwu?"
Ma'azam ya sunkuyar da kansa ƙasa sannan ya ce mani, "Ki yi aikinki anti, zan zo an jima da daddare domin in sanar da ke dalilina." Bai ko jira amsa ta ba ya sa kai ya fita daga cikin gidanmu. Je na yi tamkar in jawo dare ya sauri ya zo domin in ji dalilin da zai hana aurenmu. Haka nake ji a cikin zuciyata. Domin tuni na daina mamakin abin da ya faɗa na sansa da yake cikin zuciyata. A yanzu na koma fargabar abin da ka iya hana aurenmu. 8 da 'yan mintuna yaro ya zo ya sallama da ni, wai Ma'azam yana kirana. Cikin sauri na fita muka fara gaisawa da shi cikin ƙaguwa, na ce masa, "Don Allah Ma'azam, kada ka ja lokaci wajen faɗa min dalilin da ka iya hana mu yin aure." Ma'azam ya jingina da bango sannan ya ce da ni, "Maryam, ko ke in kika ji sai kin ce bai dace ki aure ni ba." Na ce da shi, "Ashe har yanzu baka gama karantar irin son da nake yi maka ba. Idan har da ka gama karantar irin son da nake maka, da ba za ka ce haka ba, domin ni kowane irin abu gare ka ba zai yi hana ni in aure ka ba. Matsawar ka yarda kuma kana so na kamar yadda ka ce." Ma'azam ya yi wata ajiyar zuciya tare da furzar da wani zazzafan huci. Duba na Ma'azam ya ce mani, "Maryam, su baba ba za su yarda su aura miki wanda ba shi da dangi ba, wanda ba shi da asali shi ɗaya tilo." Biran hannunta ya tsaya alamun tawadar cikin biran ta ƙare. Ta goga biran a jikin bangon littafin amma bai kawo ba. Ta rufe littafin a fili ta faɗa tare da cewa, "Idan Allah ya kai mu gobe na ci gaba." To ni ma bari in bari sai Allah ya kai mu goben, idan har Allah ya sa muna cikin rayayyu za mu haɗu a cikin littafi na uku mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yo shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.